Yau ba Tinubu, Shettima zai hau. In Shettima ya hau, bannan da ya yi ma Christian a Maiduguri, su Gwoza. To bannan ba mu gama sifa ba tukuna. Kabiru Sokoto an samu a gidansa.
Taƙaice a gurguje, kamar yadda abubuwa suke ta faruwa dangane da maganar da Fadilatu Sheikh Malam Sani, malamin mu ko in ce uban mu duka, kuma malamin mu Malam Sani Yahaya Jingir ya faɗa a garin Kano gurin ɗaurin aure da aka tara mutane da aka yi musu auren gata. Malam Sani Yahaya, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi magana akan Muslim Muslim tickets. To da farko ni mai magana kuma da yawan mutane ba ma tare da Malam Sani Yahaya akan abin da ya shafi maganar Muslim Muslim, ma'ana maganar siyasar da ya yi. Ba kuma wai mun ce 100% ne ba ma tare da shi ba, wataƙila 'yan ƙwayayyaki ne ba ma tare da shi, saboda har yanzu muna neman dalilan da za mu samu fito mu tallata Muslim Muslim ɗin. Kuma idan muka samu dalilai ƙwarara waɗanda za su samu fito mu tallata Muslim Muslim ticket, ba wanda muke shakka kuma ba wanda muke tsoro, kuma za mu zo mu tallata kuma ba abin da zai faru. To amma har yanzu dai ba mu kai wannan gabar ba. Amma muna tare da Malam Sani Yahaya kan abin da ya shafi addini, kan tsayawa akan alwala wal bara. Wallahi muna nan tare da shi, kuma inda ya sa kafar sa mu ma za mu sa kafar mu a gurin. Ba ma jin tsoron duk wani wanda ake tsoro, ba ma shakka duk wani wanda ake shakka, mutukar mutakabbiri ne, fasiki ne, fajiri ne, ba abin da ya damu mu da shi. Abubuwa ne kamar haka. Na farko, kafin akwai abubuwa guda uku, ko zan yi magana a bangarori guda uku kafin na je kansu. Mutanen da kai tsaye ba abin da ya shafi addini ba, siyasance suke tasowa yu suna sukan maganar Muslim Muslim. Ku da yawan ku munafukai ne ku. Abin da yasa na ce da yawan ku ku munafukai ne, da waɗanda suke musulman ciki da waɗanda ba musulman ba, abin da yasa na ce munafukai ne, da yawan ku waɗansun ku suna tare da gwamnoninsu, suna kamfen wa gwamnoninsu, gwamnonin da suka wanke kafarsu daga cikin waɗansu jam'iyyun ma, waɗansu gwamnonin suka koma APC. APC da ko da ɗan majalisar jiha kake tallatawa a cikinta, in dai ya kai gaci kamar ka ce maki shugaban ƙasa ne. Idan baka san siyasa ba, ka je kai bincike kan me ake nufi da politics. In dai democracy ce, a yau in aka wayi gari aka ce kana tallata ɗan takarar ɗan majalisar jiha, ba wai na tarayya ba, a ƙarƙashin APC, to nasararsa nasarar shugaban ƙasa ce wanda shi ma ɗan APC ne. Amma a jihohinku gaba ɗaya, saboda munafukai ne ku, majoritin ku APC kuke yi, saboda kuna karɓar wani abu hannun gwamnoninku. Amma saboda ku munafukai ne, idan wani ya zo a federal, idan ya yi maganar Muslim Muslim ticket, sai ku ci masa mutunci, ku zage shi. Sannan abin mamaki, abin mamaki, ba a kai sati ba, shugaban ɗariƙar Tijjaniya na duniya, ba na Najeriya ba, ya zo ya ɗaga hannun Tinubu. Malam Sani Yahaya har yanzu bai a taɓa ganin sa ya ɗaga hannun Tinubu haka ba. Amma shugaban ɗariƙar Tijjani, duk da na ga wani mara kunya, wani mai gashin baki, wani mara kunya, ban ga kamar soja ne ko menene zai mur, na gan shi yana ganin kamar mara kunya ne, kamar shi wai shi ɗan iska ne, ƙwararre ne. Kai matsalar da ka samu kai wannan, saboda baka ishe, wallahi na fi ƙarfin ka, baka ishe nan kafe ka ba ko kama sunanka. Matsalar da ka samu, ba gidaje ne kai, kuma kai bulkumi ne, shi yasa bana ta taka. Amma kai a ganin ka wayayye ne, waye wadda ka saki addinin ka, ka koma kana yin maguzanci a matsayin ka na wai kai dan gwagwarmaya ne, mahaukacin banza. Na faɗa na ce yan ɗariƙar, shugaban ɗariƙar Tijjaniya ya ɗaga hannun Tinubu, kuma ba accusing ɗinsa ne ba, ya ɗaga hannu. Ina magana ne kan munafukan cikin ɗariƙa da suke zagin malaman Izala, suna cewa malaman Izala suna Muslim Muslim ticket. Ga shugaban ku na duniya ya zo ya ɗaga hannun Tinubu, amma saboda munafunci kun makale a bayan ƙarya, saboda haka kuna zagin Malam Sani Yahaya saboda ya ce Muslim Muslim ticket. A ra'ayinsa yake, yadda shugaban ɗariƙar Tijjaniya ra'ayinsa ne ya ɗaga hannun Tinubu, kuma wanda ya sai hana shi. Malam Sani Yahaya ra'ayinsa ne, ya yi daidai. Kuma dan ya ce ya goyi bayan Muslim Muslim ticket ne, saboda matsayinsa na musulmi dole goyi bayan Muslim Muslim ticket domin aqidar sa ne, sai a hana shi. Wannan wani irin zalunci ne? Wannan shine tsuran munafunci. Dukkan da malaman addini, wasu ɗansu daga ciki da wasu fasto fasto kakaf ɗinku, wallahi munafukai ne ku. Domin me? Majoratin ku gwamnonin jihohin ku yan APC ne, kuma su kuke yi. Saboda haka a can, wato afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd kenan. Kun yi imani da wani ɓangare na Muslim Muslim ticket, kun kafirce wani ɓangare na Muslim Muslim ticket, saboda munafukan Allah ne ku. To ƙarya kuke yi. Sai magana akan mutane guda uku, ɓangare guda uku. Ɓangare da farko, akwai Pastor Ezekiel, wanda ya fito ya ci mutuncin duk wanda zai ci mutunci. Da ba ya saba cin mutuncin musulmai, ya saba cin mutuncin har Allah, ya zagi Allah, ba abin da ya dame shi. Ezekiel ya saba wannan.
Amma shi Ezekiel shafaffe da mai ne. Kafin Malam Sani Yahaya ya waccan maganar ta Muslim Muslim a Kano, Ezekiel fa ya je Filato ya tara mutane, ya tara mutane, har ya ce mataimakin shugaban kasa shi ya kashe musu mutane a garin Maiduguri lokacin da yana gwamna, ya masa kasafi, ya masa sharri, gashi nan kowa yana ji. Ezekiel ya faɗi wannan. Amma shi Ezekiel ba neman rigima yake ba. Ezekiel ya yi daidai saboda shi shafaffe da mai ne, saboda ku makiya Allah ne, munafukai ne ku, saboda ku kun cika tatattu. Da abin da Ezekiel ya faɗa ba ku magana akai. Wanda Ezekiel ya faɗi maganarsa da wajen kwana 5 ko sati ɗaya ba ku ce komai akan Ezekiel ba, shi ba ta da hankali. Mataimakin shugaban kasa ya gaya wannan. Ezekiel ya manta ya ce Kashim Shettima ya kashe musu mutane, haka ya faɗa ƙararraba, wai a'a, wai yayi jirwaye mai kamar wanka ba. Ya ce abin da yasa ba sa goyon bayan, ba za su goyi baya ba, saboda in ba Tinubu Shettima ne. Kun ga komai ya fito. Na faɗa muku dama waɗannan waɗanda suka je fadar shugaban ƙasa, na ce muku ƙarya suke. Wallahi Allah sun je, abin da ya kai su maganar kamfen, ƙiyayya ga musulmi da musulunci ya kai su. Tunda ba a bawa, na rantse da Allah sun je ne suna tada ƙuran ne dan ba a bawa nasu mataimaki ba. Gashi Ezekiel ya fito ya ce idan ba Tinubu Shettima ne. Kun ga kenan inda an bawa waɗanda suke so cikin waɗanda suka so Tinubu ya ba mataimakin shugaban ƙasa 2027, inda an ba su da ba za su fito suna wannan abun ba. Na ga muku ƙarya suke, kuma munafunci ne, kuma asirin su zai ci gaba da tonuwa. Duk mai hankali zai gane wata hiya ha udhunun wahiya. Saboda haka, amma tunda a cikin mu akwai bulkumaye, akwai tosassu, akwai waɗanda suke duniyar kurin suka sa a gaba, sun manta Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ba abin da ya dame ku, duniyar kai kuke kalla, saboda ku ba ku da hankali, ba ku san abin da kuke yi ba. Gashi magana ta fita. Ezekiel ga abin da yake cewa, ya fito kirikiri ya nuna cewa ba za abin da yasa, ɗaya daga cikin abin da yasa, gashi ya fito ya faɗa, ya ce in ba Tinubu Shettima ne. Saboda haka kuma Shettima, yawan Shettima kazafi, ya zama dole hukumar DSS ta kama Ezekiel. Dole a kama Ezekiel. Dan kin kama Ezekiel yana nuna cewa da haɗin bakin hukuma Ezekiel yake wannan abun. Kuma ba za mu shiru ba. Irin wannan fallashashen ya fito a lokacin da babu wani malamin mu cikin malaman addini da ya nuna wani mutum, wani babba a cikin masu riƙe da mukamin siyasa cikin Kiristoci ce shine ke kashe, ya kashe musulmai, a lokacin da ba mu haka ba. A lokacin da Ezekiel zai fito ya kalli mataimakin shugaban kasa saboda musulmi ne, saboda kurin dan uwanmu ne musulmi, ya fito ya masa kazafi ya ce ya kashe mutane a Maiduguri, kuma kawai mu zura masa ido saboda wai in muka yi magana wai ana tsoron kan magana, wai mu shiru saboda wai kar a tada hankali. To duk uban da yake wata barazana cewa wai kalaman da Malam Sani Yahaya Jingir ke faɗa wai kalamai ne wai na za su haɗa yaƙi, kullum da an faɗo da za su haɗa yaƙi, wai in kun isa wai ku sa ranar yaƙin mu na fito a gwabza, wanda zai mutu ya mutu, li ya halaka man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyana. Wanda zai mutu ya mutu, wanda zai rayu ya rayu. Ko da yaushe mu musulmai mun muku kamar da wanda za ku dinga barazanar banza da maganar wai za ta da yaƙi. Mu za ku yi barazanar yaƙi? Ku kun san su waye mu kuwa? Ba ma fatan yaƙi, kuma ba ma fatan a fito a yaƙi, ba ma kiransa. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wala tatamannu liqa al adu. Haka annabin mu ya gaya mana, kar ku dinga burin haɗuwa da abokan gaba kullum ku ce su fito. Amma idan tunda kuna kiran yaƙi kullum dan an ce musulun musulun, kuna cewa wai magana ce ta tada hankali saboda an ce muku kaza, an ce muku kaza, wai in ba dan girman Allah ku sa rana mana, ku faɗi inda za a haɗu a shata mu da ku a je gurin a gwabza. In kuna ganin za ku iya, in kuna ganin kun shirya, wallahi tallahi da sai za duk ranar da tsautsayi ya sa ku kuka yi rawar kafa, waɗannan maganganun da kuke faɗa, kuka faɗa rigima, na rantse da Allah sai mun ajiye muku lesson ɗin da a rayuwarku ba taɓa ajiye muku irinsa ba. Mun gaya muku, duk uban da a cikin ku ya ɗaga mana kafa ba mu yafe masa ba. Saboda haka wannan faston da ya fito ya Kashim Shettima wannan kasafin cewa Kashim Shettima ya kashe musu mutane, ya manta Peter Obi a Anambra, yana gwamna a Anambra, yan Biafra suna ci gaba da kashe mutane. Peter Obi ne kenan ya sa su? Peter Obi, Kashim Shettima ya sha fitowa ya barranta kansa da Kabiru Sokoton da kai wannan Ezekiel ɗin, saboda kai marashin albarka ne. Ya sha fitowa ya barranta kansa da wannan Kabiru Sokoton, ya nuna bashi bashi. Amma Peter Obi kai tsaye yake fitowa yana alakanta kansa da Nnamdi Kanu da yan Biafran da yan ta'adda ne. Amma shi Peter Obi ba dan ta'adda ba ne, saboda kai baka da mutunci. To saboda haka mu da ku shege ka fasa, duk wanda ya daga wani kafa mu da ku mu yafe masa ba. Tunda haka kuka saya. Ka manta duka abubuwan da yan Biafra suke a Anambra lokacin da Peter Obi yake gwamna, ba abin da suka fasa yi. Sun kashe mutane, sun yi iskanci, an kama nasu, yanzu an rufe. Peter Obi yana nan yana musu kamfen da in ya samu dama zai sako shi. Ya fito karara ya nuna ma an yi zalunci ne da aka ɗaura ɗan Biafra. A lokacin da Kashim Shettima bai taɓa fitowa ya ce Kabiru Sokoto da aka kama shi aka yanke masa hukunci an yi zalunci ba, amma kai da ike balami ne, kai yau ka fito kana Kashim Shettima sharri. Mu ba ma tsoron duk wani wanda ake tsoro, kuma ba ma jin tsoron duk abin da ake jin tsoro, duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. A yau kai ne zaka kalli Kashim Shettima saboda musulmi ne kai masa wannan, kuma wallahi ƙarya kake. Ka manta Jonathan A zamanin da yana mataimakin shugaban kasa, lokacin da yake shugaban kasa, lokacin ya ɗaura 'yan Neja Delta gindi, har aka zo ana ba su wani abu, aka zo ana sallama su, ana ba su kuɗi. Duk Jonathan ya musu wannan hanya, su Tompolo, su kuma Asari. Shi ma Jonathan ba dan ta'adda ba ne ko? Ya ɗaura 'yan ta'adda gindi a lokacin da yana mataimakin shugaban kasa shi Jonathan, saboda ɗan uwanka ne arne. Ka ce dan uwanka ne arne, inda abin da za a mai da ni cikin uwata, me kai in ba arne ba kai da su ni? Da abin da wasu take da tsoron wai ba za a faɗa ba, mu mun faɗa. Da abin da zai faru ya da bai faru ba, ai haka kuka siya. To saboda haka waɗannan maganganun, wannan maganganu na ɓangare na farko kenan. Dole hukumar DSS ta kama Pastor Ezekiel, saboda yau mataimakin shugaban kasa kazafin yana gwamna ya kashe Kiristoci. Ba za mu yarda da wannan maganar ba, wallahi ba za mu yarda ba. Sai Ezekiel ya kawo hujjoji, ya kada dalilai. Ƙarya kuma yake yi. Mutane na biyu, Amnesty. Amnesty, dama kuna nan, dama kuna nan kuna cewa idan ku kuka, mun ga labari, idan ku ne, idan labarin da gaske ne daga gare ku ne, to ku munafukai ne. Ku Amnesty, mun ce muku munafukai. Abin da yasa ce ku munafukai ne, maganar da kuke faɗa shine an ci mutuncin Kiristoci saboda Malam Sani Yahaya ya fito ko ya ce musu kafirai, ko kuma ba ma bai ma ce musu kafirai ba. Kowa ya saurari maganar. Ya ce akwai Bayahudi a Najeriya, akwai Kirista, akwai arne, akwai Bamajuse ma. Abin da fa ya faɗa kenan. Ba fa ya ce Kiristoci arna. Mu nan ai muke cewa arna, kuma Qur'ani ya tabbatar da wannan. Kuma zan zo kan maganar Malam Sani Yahaya gurin bai faɗa ba, amma kuma masa sharri saboda ba ku da kirki. Wai har wani ɗan iskan ma yana kira wai a kama, wai ana kira wai a kama Malam Sani Yahaya. Hayya, na rantse da Allah da ba a ƙara marmarin kama wani ba. Kuma ana ganin ƙarya ne, a gwada mana kama shi ga Malam Sani Yahaya. Wallahi ko barazana aka yi Malam Sani Yahaya, wallahi ba za a sake maimaitawa ba. Na rantse da Allah sai mun ja kunne, sai mun ja kunne irin jan kunnen da ba taɓa yin irinsa ba a Najeriya. Ba wanda muke shakka, ba wanda muke tsoro. Kuma Muslim Muslim ticket, wallahi muna jira mu ma mu ga dalilan da zai sa mu tallata ta. Wallahi za mu faɗa, za mu tallata ta, mu ga abin da zai faru. A lokacin da kuke shirin tallata Obi, wasu ke shirin tallata Atiku, wai hana ku? Kurin wannan farki fa na ga mutane suna yin ta ne fa dan an hana su mataimakin shugaban kasa. Kun ki ganewa, shi yasa suke tayiwa da gwamnatin tarayya hankali. Munafukai ne. Amma har yanzu mutane saboda daƙiƙai ne ku. Idan magana ce ta insecurity, magana ce ta yunwa, dukan mu da su babu wanda mu mun fi ku kuma shiga cikin bala'i. Wai mutanen ku da suke cikin gwamnatin nan, mutanen ku da suke cikin gwamnati, suke riƙe da mukamai manya manya manya, in kun isa ku ce musu, ku ce su yi murabus mana, su barwa musulmai gwamnatin su. Amma kuna nan kuna lasa, kuna nan kuna dosana, kuna mana rashin mutunci. Wallahi ƙarya kuke. Saboda haka Amnesty, a kama Malam Sani Yahaya saboda ya magana akan addinin Kiristanci. Ashe da ba Kiristanci kuke karewa, ashe munafukai ne ku. Pastor nawa ya fito ya zagi Annabi ba ku komai ba? Wallahi yau na tabbatar da cewa munafukai ne ku in ku kuka yi waccan maganar. Duk zagin da ake wa Annabi a Najeriya ba abin da aka yi, wato mu ba mu isa ba. Shine kuke magana akan Malam Sani Yahaya saboda ya ce wa Kiristoci, ya ce ya kun ce wai ya ce wai ya yi wa Kiristoci, ya faɗa musu bakar magana. Me ba sa faɗa mana? Annabi mu fa suke fitowa su zaga. Amma Amnesty kuna ina? Gashi nan a arewa na nan kullum kullum ana kashe mana mutane ba dare ba rana. Ko Amnesty kuna ina? Ka da nan adadin kenan. Ga ana kashe mutane ba ku magana ba, shine a yau kuna magana akan wai magana kawai da aka faɗa. To mu da duk wanda zai fito ya faɗi maganar banza kan Malam Sani Yahaya, mu ba ma jiran wani ya samu. Amma kamar yadda na faɗa, a siyasarsa ta tallata Tinubu ba mu zo kai ba har yanzu. Kuma in lokaci yayi, in mun ga ya kamata mu tallata, wallahi za mu. Amma a maganar abin da ya shafi addini, kamar yadda ya ce a addinance ne wannan maganar, wallahi muna tare da shi. Kuma ba muna tare da shi ba ne dan sunansa Malam Sani, a muna tare da shi ne dan Allah. Ko wanda ya sai hana mu ba wanda kuma mu wallahi mun shirye mu mutu akan haka. In mutum yana ganin kuma ƙarya ne, mu shirye mu mutu bai tare mu ya gani. Saboda haka Amnesty, duk zagin da ake wa Annabi a Najeriya, duk iskancin da ake wa musulmai, ana musu rashin mutunci kala kala, duka ba kwanan. A yau shine dan an yi magana akan waɗanda suke suna shirin su tada hankali a Najeriya, ba sa neman zaman lafiya, su ne za ku fito ku yi magana. Dama ai biri ya kama da mutum, dama tare kuke, dama ƙungiyar Amnesty tasu ce. Saboda haka kuma muna nan da ku, mun saka wando ɗaya da ku. Kuma duk abin da kuke tunanin ku Amnesty za ku yi, kar ku fasa, wallahi kar ku fasa duk abin da za ku yi. Ai fara ne tsakanin arna da musulmai, haka kuke nufi. Mutane na uku, munafukan cikin musulmai waɗanda suke magana akan an ce wai an ce wa Kiristoci kafirai. Haka kuka ce kafin a faɗa kuka fito kuna zagin Malam Sani a yau ya ce wa Kiristoci kafirai. To Allah, Kiristoci me su ba kafirai ba? Me su da Kiristoci da Yahudawa ba ma kafirai ba. A cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud. Kafiran cikin bani Isra'ila su ne Yahudu da Nasara. Allah ya ce Allah ya tsine musu albarka ala lisani Dawud, akan harshen Annabi Dawud, wa Isa bin Maryam, da kuma kan harshen Annabi Isa dan Maryam. Haka Allah ya faɗa. Waɗanda ba ma tukuna ce musu kafirai ba, Allah ma ya ce ya tsine musu. Ya aka suka zama kafirai? Zan kawo ta. Mu koma cikin Suratul Ma'ida. Suratul Ma'ida ɗin nan ita ce sura ta huɗu cikin surorin Alkur'ani, ko ta biyar? Eh, sura ta huɗu ba? Ita ce sura ta huɗu.
Cikin surorin Alƙur'ani. To, Suratul Ma'ida ɗin nan, aya ta 17, ko kuma mu tafi aya ta 73, inda Allah subhanahu wataala yake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Lallai sai Allah ya fara cewa tabbas laqad kafara alladhina qalu, tabbas kafirai ne sun kafirta, qalu, waɗanda suka ce inna Allaha thalithu thalatha, wanda suka ce Allah ɗaya ne cikin uku, Trinity. Allah ya ce ‘yan Trinity kafirai ne. Bayan wannan, idan baka gane ba, kai bulkumi ne. Sai Allah subhanahu wata'ala a aya ta 17 cikin Suratul Ma'ida ɗin, sai Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Sai Allah ya ce kafirai ne, arna ne. Suwa? Allah ya ce sun kafirta waɗanda suka ce Annabi Isa dan Allah ne. Yanzu a taƙaice, waɗannan ayoyin da suke cikin Alkur'ani, wai su ne za mu karyata saboda barazanar ka kai dan boko aqida banza irin ka? Na rantse da Allah ba ku da hankali, kuna wasa da wuta. Babu aya, duk wanda yake wannan magana ba da hankali, bai san abin da yake ba akan mu karyata aya ɗaya cikin waɗannan. Kuma duk mutumin da a ransa yake jin cewa da aka ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, duk mutumin da yake jin cewa wannan ba da Kiristoci ake, wallahi arne ne, yayi ridda. In musulmi ne yayi ridda, wallahi sai ya da addinin Musulunci, domin wayannan ayoyin karyata. Don wa'incan duk waɗancan rijal ɗin malaman ƴan ridda ne, waɗanda suke fitowa wai suna cewa ai ba za a ce musu kafirai ba. To me su? Wanda ya ce Allah uku ne, me shi ba kafiri ba? Wanda ya ce Annabi Isa dan Allah ne, me shi ba kafiri ba ne? Da Hausa kuma arne ne shi. Me ba sa faɗa? To ku musulmai ƴan ridda da kuke fitowa kuna cewa wai an ce musu kafirai saboda haka ba faɗi daidai ba, wallahi idan dan kare siyasa ku kuke yin wannan, wallahi kun yi ridda. Kuma wallahi sai mun faɗa muku. Saboda haka kuma wannan jam ɗin da aka ɗauko shi bugun jam ne. Amma idan waɗanda suke ta hayane cewa waɗannan da suke hayane cewa waɗannan wanda wai wasu suke fitowa, wasu Kiristoci, wani mara kunyan fasto ina kallon sa, wai za a yi yaƙi, za a yi rigima. Ai mu ba ma kiran yaƙi, amma in 'ya'ya ne ku, muna son ku gaya mana ran da za a fita, ku gaya mana inda za a je a haɗa a gwabza mu da ku, a gane mutum da batun batumi. Kuma wannan ƙaramin saƙo ne, babban saƙo yana nan zuwa.